Cewa har yanzu kifin da ya haɗiye Yunus ɗan Matta yana nan a raye. Ƙwarai, yana nan yana yawonsa a cikin kogi, shi wannan Bahamutu ɗin nan. To annabi Yunusa kaga ya tafi, ya fita daga cikin mutanensa. To sun ƙi karɓar gaskiya, ya fita daga cikinsu. To ashe fitar shine Allah yake gaya masa haka. Ne aka je har aka shiga jirgin ruwa, aka ga alamar jirgin ruwa zai kife. Iz abaka ila al-fulkil mashhun. Ce to gaskiyar magana akwai wata magana a cikin jirgin ruwan nan. Kafin ma ai wata magana ya dirga cikin ruwa. Ce magana na san dattawa ce. Allah ya ce faltaqama hulhut, ba sai na aiko kifi ya haɗiye shi ba. Mutanen da su ba su san ya maganan nan take ba, yanzu da aka zo aka tabbatar cewa har yanzu kifin da ya haɗiye Yunus ɗan Matta yana nan a raye. Ƙwarai, yana nan yana yawonsa a cikin kogi, shi wannan Bahamutu ɗin nan. Wasu a ce a gashi Ubangiji yana cewa walaula annahu kana minal musabbihina lallabisa fi badanihi ila yawmi yub'asuna. Allah ce ba dan tasbihin da yake ba, a cikin kifin nan zan bar shi har sai an tashi alkiyama. To kaga Allah ya nuna kifin nan sai ran kiyama zai mutu. Zaka kifi yana nan. An ce yanzu jinsin wannan kifin ma duk an karance shi, an gano yadda tsarinsa yake. Shi dama ba haƙora ne da shi kinkima kinkima a bakinsa yadda zai gaggatsa mutum ba. Ko ka koma gida yanzu ka ɗauki intanet ka shiga, za ka ga bakinsa kaman harza ce kurin a gefen haƙoransa. Shi sai dai ya haɗiye abu kurin. Yana nan jinsin wannan kifin. Ƙwarai, kwanaki sun yadda layi a kansa, har yanzu ma suna nuna hotunansa. Hancinsa za ka ga akan doron bayansa yake, hancin kifin. Idan zai shaƙi iska sai ya fito sama haka, sai ya shaƙa. Wani kifin irin wannan ɗin zai wuce, an sun sa inji sun ɗauki hotonsa, cewar wato girmansa da nauyinsa, nauyin mutum 1,500 ne da shi. Daidai da namijin giwa guda 70 girmansa kenan. Kuma ba shi da haƙori ko kaɗan a bakinsa. Kawai gashi nan wani zare ne kurin a jikin bakin nasa hakan. To shi ne jinsin kifin da ya haɗiye annabi Yunus. Ina nan. Shi wanda ya haɗiye shin an ce ina nan a cikin tekun yana lamarinsa. Ikon Allah ne, da ayoyi ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan idan bawa ya fahimci nan sai ga akwai gaba, in ya fahimci nan akwai gaba. Sai ya ce har sai ka je iya inda aka shata ma sai ka tsaya, ba za ka gano gaban ba kuma.
وقيل مستحيا من قومه أن يسموه بالكذب أو يقتلوه.
Wata maganar aka ce dalilin da isa annabi Yunus ya fita yana mai fushi, to ya fita ne yana mai jin kunya daga mutanensa, kar su siffanta shi da cewa ya faɗi abin da ba haka ba. To ai sun ga azabar ta taho. Ubangiji ya ce illa qauma Yunusa. Mutanen Yunusa ne kurun na ƙyale su, amma kowace al'umma suka yi min kangara kashe su nake yi, in tsintsinka su, in karairaya su. Allah ya ce illa qauma Yunus lamma amanu. Allah ya ce kashafna anhum azabal khizi, sai na yaye musu azaba, na yaye musu, nace shikenan na yafe musu. To aw ya qatuluhu, ko ya ji tsoro kada su je su kashe shi.
Kama warada fil khabari,
kamar yadda izo a cikin wani hadisi.
Wakila mughadiban li ba'd al-muluki fima,
na ce lalle sai annabi Yunus ya yi masa wannan aiki.
Fakharaja lidhalika mughadiban,
sai ya fita yana mai fushi, aka ce dalilin fushin kenan.
وقد روي عن ابن عباس
An rawaito daga Abdullahi dan Abbasin
أن إرسال يونس ونبوته إنما كان بعد أن نبذه الحوت.
To ai Annabi Yunusa ka manzancinsa bai tabbata ba sai bayan da kifi ya fito da shi.
واستدل من الآية بقوله.
Sai aka ce to me dalilin da inuna cewa Annabi Yunusa bai zama manzo ya zama annabi ba sai bayan da ya fito daga cikin kifi? Sai aka ce ai ga aya nan.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000.
Allah ya ce fa nabaznahu bil ara'i, muka fito da shi gefen kogi fako, wa huwa saqim, jikinsa ina rashin lafiya. Wa ambatna alai shajaratan min yaqdi, muka fito masa da bishiya ta itaciya wacce zai dinga ci, ta ɓaure ko ta alkama. Muka aiko shi zuwa mutum 100,000, su ne mutanensa. Mutum 100,000 Allah ya ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Mutum 100,000 ne mutanensa da aka ƙirga su. Allah ya ce ko za su haura ma 100,000 ɗin da ɗan wani abu ne kaɗan haka. Yanzu ku a gaban hatimin nabi'ina a Madina mutum miliyan 7 ne da mutum 500,000. Kaji shugaba mana masu zuwa su gaishe shi kurin, banda munan da muke gida kuma.
ويستدل أيضا بقوله.
Kuma sannan an kafa hujja da faɗin Allah da faɗinsa da yake cewa
ولا تكن كصاحب الحوت.
Yawwa, kar ka kasance kamar ma'abocin kifin nan.
وذكر القصة.
Sai ya ambaci kissan nan.
ثم قال.
Sannan sai ya ce
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, ya zaɓi Annabi Yunusa, ya sanya shi daga cikin managarta masu ɗaukaka.
فتكون هذه القصة إذن قبل نبوته.
To don haka wannan kissa kafin annabtarsa ce. To in kafin annabtarsa ce, Alƙali Iyad ce ba ruwanmu da ita, mu maganar annabta muke yi don mu kare janibin manzan Allah.